Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ni ne zan kasance da ku a cikin wannan karo, inda zan karanto muku littafi mai suna Taskar Arziki, wanda Zayyad Tukunta ya rubuta, ni kuma zan karanta muku a inda Algaita Media suka ɗauki nauyin kawo muku shirin a kowace ranar Laraba. Ku kasance da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Irin wannan yanayi shine ya jawo duk cin zarafin da ake yi wa Kaltume, sakamakon yana buƙatar ya ɗau mataki amma yana tsoron faɗan matarsa. Washe gari da asuba sai gani aka yi babu Kaltume. A lokacin malam yana zaune a tsakar gida yana lazimi. Bayan ya dawo daga masallaci, a lokacin ya ta zuba ido ya ga ko zai ga Kaltume, bai ga fitowarta ba. Sai ya tashi ya zo ƙofar ɗakin yana faɗin, "Lafiya Kaltume, jiki shiru baki fito sallah ba?" Yana cewa, "Ke da ba kya rasa lokacin sallah?" Ganin shiru bai ji motsinta ba sai ya leƙa ɗakin, amma kuma bai ganta ba. Sai ya yi tunanin ko ta shiga ban ɗaki. A wannan lokaci Ma'ashfat tana ɗakin su Marka, tare suke kwana kasancewar ta fara wayo. Ganin shirin ya yi yawa sai malam ya je ƙwanƙwasa ban ɗakin, amma sai ya ji shiru. A nan ne ya ƙara kiran sunanta. Ya sake kira ya ji shiru bata ansa ba, daga nan ne ya tabbatar da bata ban ɗakin. Sai ya tura ƙofar ban ɗakin domin ya tabbatar wa da idonsa. Hakan kuma ya tabbatar masa da cewa bata ban ɗakin. Daga nan ne hankalin malam ya tashi, domin duk inda yake tunanin zai ganta ya bincika amma bai ganta ba. Har rana ta fito bai samu ganinta ba. Can da Baba Indo ta fito sai malam ya tambaye ta, shin ko ta ga inda Kaltume take? Cikin hanzari da faɗa ta zaburo tana ce masa, "Ka bani ajiyarta ne da zaka tambaye ni inda take? Idan har ka bani ajiyarta to ka shiga ɗakin ka duba, ai ba baƙonka bane, ga kanan gashi." Kafin wani lokaci labari ya cika gari cewa Kaltume ta ɓata, kowa na ta faɗin albarkacin bakinsa. Batan Kaltume ba ƙaramin tashin hankali Malam Musbahu ya shiga, tsananin baƙin ciki shi ya jawo har ya kamu da cutar ɓarin jiki wato paralysis. Tun bayan ɓatan Kaltume, Ma'ashfat ta shiga cikin ƙuntata da izaya da tashin hankali a hannun Baba Indo. Ma'ashfat ba ta da wani mataimaki sai Allah, kasancewar mahaifinta yana kwance ba shi da lafiya. Ma'ashfat dai yarinya ce kyakkyawa wadda take ɗauke da doguwar fuska ga ta fara, tana da yalwataccen gashin gira baƙi, sannan kuma tana da fararen ido manya. Sannan kuma tana da dogon hanci. Ma'ashfat dai kyakkyawa ce sosai, domin ba wani mahaluki da zai ganta bai yaba mata ba. Duk da kasancewarta ta taso a karkara cikin matsi da ƙuncin rayuwa, hakan bai disashe kyanta ba. Gata ta kasance mai farin jini da kuma shiga rai, ba don komai ba sai don tarbiyyarta da kyawawan ɗabi'unta. Bayan Ma'ashfat ta gama girka abincin sayarwa, ta ɗauko wasu yamatsatsun kayanta ta sa sakamakon waɗanda suke jikinta sun yi datti. Ba wata kwalliya ta yi ba kasancewar ko man shafawa ba ta da shi. Baba Indo ce ta leƙo ɗakin cikin tsawa tana cewa, "Ke dan ubanki har yanzu me kike baki fita ba? Da alama yau na ga take-takenki. So kike ki dawo min da abincin nan gida. To wallahi in haka ta faru sai na ci miki mutunci banza kawai. Ni wuce ki bani guri." Cikin hanzari Ma'ashfat ta ɗauki abincin ta yi waje. Wannan kenan. Alhaji Madu Gomari shahararren ɗan kasuwa ne kuma babban kusa a Najeriya. Ya riƙe manya-manyan mukamai a hannunsa, inda ya riƙe matatan man fetur har tsawon shekara 8. A inda ya riƙe ministan tsaro, sannan kuma ya riƙe ambasada na ƙasar Qatar a Najeriya.
Alhaji Madu Gomari ya kasance ɗan asalin garin Maiduguri ne. Ya tara dukiya mai tarin yawa da kuma kamfanunnuka da kadarori wanda ba za su ƙidayi cikin ƙanƙanin lokaci ba. Yana da zuri'a masu matuƙar yawa. Sunan mahaifinsa Sunusi Gomari. Sunusi Gomari yana da mata uku. Ta farko ita ce Hajiya Hauwa, tana da yara shida. Alhaji Abbas da Alhaji Madu da kuma mata. Hajiya Amina, Hajiya Zainab, Asama'u da kuma Safiya. Sai kuma matarsa ta biyu Hajiya Salamatu, ita kuma tana da yara biyar. Huɗu maza ɗaya mace. Sai matarsa ta uku ƙaramar cikinsu wato Hajiya Umma, a inda take da yara huɗu duk maza. Mahaifinsu Sunusi Gomari, Allah ya yi masa rasuwa da shi da babban ɗansa Abbas sakamakon hatsarin mota. Hakan ya sa Alhaji Madu ya zama shine babba wanda yake jagaba kuma yake jan ragamar dukan familin gidan. Yana da yara uku, Salim, Suhaimat da kuma Haidar. Salim shine babba, inda ya kasance yana ƙasar Sweden yana karanta MBBS, wato medicine. A yanzu yana matakin ƙarshe wato final year kenan a turanci. Sai Suhaimat wadda take matakin secondary yayin da Haidar yake primary 6. Mahaifiyarsu Hajiya Sa'adatu ta kasance shuwa Arab ce, tana da matuƙar kirki da girmama mutane. Wannan dalilin ne ya sa ‘ya'yanta suka ɗau halinta. A halin yanzu suna zaune ne a Abuja, Area 11. Unguwa ce da ta tara manyan attajiran ƙasar nan da kuma masu madafun iko. Gidansu dai gida ne rantsatse wanda ya tara kayan alatu na rayuwa. Girman gidan kaɗai ya isa abin kallo ga duk wani ɗan adam. Wannan kenan. A inda kuma Ma'ashbat take a zaune cikin damuwa da ɓacin rai. Sakamakon rashin cinikin da ta yi tun daga safe har wajen zuwa 11. Gashi ba jama'a sosai, ga kuma tsananin sanyin da ake busawa wanda ita kuma ko kaɗan bai dame ta ba. Ta fi tunanin wahalar da za ta tsinci kanta a ciki idan har ta koma gida a hannun Baba Indo. Ku kasance da Algaita Media domin sauraron shirinmu mai suna Taskar Arziki, wanda zai riƙa zo muku a kowace ranar Laraba, a inda kuma shirin Jinin Maciji zai riƙa zo muku a kowace ranar Juma'a. Muna fatan za ku yi farin ciki da karɓar hakan. Mun gode.